Yanzu mun bar su ga Allah, ba mu da abin da za mu yi, mun kai kukanmu da Ubangiji don shi ɗaya ka iya share muna hawayen mu.
To, sun dai ɗauki mutane sun yi gaba da su inda za su ba su. Sun riga sun aza mutanensu, kuma ga takarda an ba mu, mun yi unhwani da ita.
Zo mun zo local government, an shibka mu tun da osa, tun ƙarhe 6, ƙarhe 7 muna wurin ga tsatsaye suna jira mutane su sun zo, ko ga sunanka ga shi na an kire ka, sai a ce ba sunanka ba ne, sai a ce kira wani, ko a ce wanga slip ba mu yarda da shi ba, waye baka shi? Wani slip biyu gare shi, wani uku gare shi. Chairman ɗan Argungu Local Government wani yana kiran waɗannan yake so ra'ayin shi, yana ba su slip. Su in ba su an ka kira ba, babu za yi a baka kaya.
Daki mun ga tun da sai dai muke wurin ga, tun da su baya muke wurin ga, ko muna nan ko yanzu muna nan, sai dare yayi. In mun ga dare ya shigo, in babu kwamishin nan mu ta mu. Amma yanzu shi chairman ɗin da mutane ne sun wuce, su ma ma'aikatan sun wuce, mu an bar mu nan.
Cincirindon wasu fusatattun matasan ƙaramar hukumar mulki ta Argungu kenan a lokacin da suke nuna bacin ransu tare da baƙin cikin su sakamakon rashin basu kayan tallafin ɓannar ruwa na shekarar 2022. Tallafin kayan ɓannar ruwan wanda ke ƙarƙashin jagorancin hukumar bada agajin gaggawa, wato National Emergency Management Agency, NEMA, na gwamnatin tarayya, wanda a cewar matasan, kwamitin ƙaramar hukumar mulki da ke da alhakin raba kayan sun sauya akalar jadawalin sunayen waɗanda za su ci gajiyar shirin.
Abubakar Ibrahim daga Duka Ward. Abinda annan an ba da sunayen mutane, mun to an ba mu slip. Kun gani slip. Ga ka'ida duk wanda an ka ba irin wanga slip shi za a ba kaya. To mun taho mun tsaya, an ka ce za a tahowa a ba mutane, an hidda nasu list. Sun hidda nasu list wanda suka so su ba. An ka su kuma ma'aikatan wanda aka turo da Abuja sun ce ba su yadda, wanda adda abu su za su ba. Su kuma gwamnatin na yan jam'iyyar yan su local government sun ka ce sai yan mutanen su so a ba. In ba za a ba su ba, sai dai a mai da kaya. Su kuma ma'aikata sun ce ba su yadda, in dai baka da wanga abu to babu da za a iya a baka kaya. To shi na sun dai tsaya sun yi takaddama, ba a cin matsaya ba, su ma'aikatan sun wuce wasu. Mu kuma muna nan. Mataki mun ga tun da sai dai muke wurin ga, tun da su bayan muke wurin ga. Ko muna nan ko yanzu muna nan, sai dare yayi. In mun ga dare ya shigo, in babu kwamishin nan mu ta mu. Amma yanzu shi chairman ɗin da mutane ne sun wuce, su ma ma'aikatan sun wuce, mu an bar mu nan. Mu abin da muka so, wangalis da sun kai suwa ba mu so na yi. Yadda ma'aikata sun ka ce za a yi, shi muka so a yi. Haka muka so, duk wanda aka takarda a bashi abu ne, wanda kuma bai da ba ka a bai.
Tun 4 ga watan 6 an ka ba mu slip, an ka ce za mu zo a ba mu tallafi na NEMA. Mun ka zo yanzu local government an kai kira mutane su zo, mun zo local government an shibka mu tun da osa, tun ƙarhe 6, ƙarhe 7 muna wurin ga tsatsaye suna jira mutane su sun zo, ko ga sunanka ga shi na an kire ka, sai a ce ba sunanka ba ne, sai a ce kira wani, ko a ce wanga slip ba mu yarda da shi ba, waye baka shi? Wani slip biyu gare shi, wani uku gare shi. Chairman ɗan Argungu Local Government wani yana kiran waɗannan yake so ra'ayin shi, yana ba su slip. Su in ba su an ka kira ba, babu za yi a baka kaya.
To sai dai a cewar matasan, jami'an hukumar ta bada agajin gaggawa sun dakatar da bada kayan agajin sai an samu daidaito.
Gaskiya an kira mu an ce mu to a ba mu tallafi, kuma an ba mu takarda. Ni an kira sunana Zainab Umar, na ce an sa an ce ba lamba waya ta ta ba. Kuma na fara kiran lamba waya, shi daraktan ya ce wai ba ni ta ba, ba ni ta ba, wata ta. Sun dai ɗauki mutane sun yi gaba da su inda za su ba su. Sun riga sun aza mutanensu. Kuma ga takarda an ba mu, mun yi unhwani da ita.
Mun taho nan an tara mu don a raban muna abubuwa, amma akan azzalumai sun yawa, 'yan uwansu sun ka sani da zuri'arsu, mu kuma ba mu da kowa, Allah gare mu. Sun cuce mu, sun ci amanar mu, ko da aka zuwa a diba list ɗin daga can inda za a ba da kaya, babu sunan waɗanda sun ka ja sun ka tahi da su. Yanzu mun bar su ga Allah, ba mu da abin da za mu yi, mun kai kukanmu da Ubangiji don shi ɗaya ka iya share muna hawayen mu, bayan shi ba mu mai iya share muna hawayen mu. Yawa sun kai dole in kana da slip babu sunanka daga cikin list ɗin nan, baka da kaya, amma wasu waɗanda ba su da slip an sa su, kana tsaye za a noke sunanka a sa wanda bai da slip a ba shi.
Bayan gudanar da wannan tataɓurzan ne muka yi yunƙurin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, to sai dai ba mu samu ganawa da shi ba, amma daga bisani mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Aliyu Sani Gulma, ya yi muna ƙarin haske kamar haka.
Sunana Honorable Aliyu Sani Gulma, Vice Chairman na Argungu Local Government, mataimakin Honorable Ahmad Salo KC Uban Dawakin Kabi a Argungu Local Government.
A wannan korafin da suke yi, hakikanin gaskiya ba gaskiya ba ne. Wanda yake a wannan tallafin da za a ba su na NEMA, mutum 1,600 su suka yi rijista a Argungu Local Government, waɗanda kowanne cikinsu mutum 1,600 yana da receipt da aka ba shi tela, wadda idan Allah ya kawo mu lokaci ya yi na ba da kaya, za ka zo ka nuna ta, su kuma waɗanda suka baka kaya su baka kaya. Abinda duk an ka rubuta ma mutum, idan shinkafa aka rubuta maka, to shinkafa za a baka. Idan tela aka rubuta maka, za a baka tela. Idan injimin ban ruwa aka rubuta maka, za a baka injimin ban ruwa. Idan kuma injimin niƙa aka rubuta, za a baku injimin niƙa. Idan kwanoni na abinci ne kuma, za a baka. Duk dai abin da aka rubuta maka da aka baka, wannan slip ɗin da aka baka, to shine abin da za a baka. To hakikanin gaskiya, mu a Argungu Local Government mutum 1,600 suka yi wannan rijista ɗin. To mutum ɗaya, mutum 1,600, sai aka ba mu kaya na mutum 500. To an ba da kaya na mutum 500, wanda kuma mutum 1,600 suka nemi wannan tallafin, kuma kowannensu yana da slip ɗin shi da aka bashi. To sai muka zauna da su muka yi shawara a NEMA, tun da mutanen ga 1,600 ne, ya za a yi? Sai suka ce mana to kayan nan za su ba mu su ne kashi uku. Za su ba su a group A, group B, group C. To tun da mutum 1,600 ne, dole ne ya kasance mun ɗauki mutum 500 yanzu karon farko matsayin group A. Idan aka sake ba da kaya, mu ɗauka a matsayin group B. Idan aka sake ba da kaya, mu ɗauka a matsayin group C. To sai muka zo muka ce to a Argungu Local Government muna da ward 11. Ward 11 ɗin ga, kowane ward sun san kimanin mutanensu da suka zo suka nemi wannan abin da aka yi. A kowane ward sun san yawan mutanensu, sun san abin da gare su. Sai aka ce to kowane ward a lissafa a gani ya za a yi a ɗobo mutanen nan yanda za a cika su mutum 500 a kowane ward. Sai aka yi lissahi, kowane ward ana iya samo mutum 45 biyar a kowane ward. Ana iya samu kusan mutum 40 ko zuwa 45 haka kowace mazaɓa, kowace mazaɓa haka. Suka cika mutum 500. Da suka cika mutum 500, sai muka ce to wa'yan mutum 500 a ɗauke su a matsayin group A, kuma a tabbatar da an liƙa sunayensu kowa ya gani. Saboda mi? Akwai mutanen ƙauye, wani daga Gulma yake, wani daga Sawwa, wani daga Lelaba, wani Helande, wani Alosa, wani Gwazange, wasu kuma cikin garin Argungu. To in an ce duka waɗanga mutanen 1,600 kowa ya zo wurin nan ya tsaya, to ɓanna za a yi, saboda za a zo a yasa kayan a kama waɗa. Domin wani zai ga, a to missa shi bai samu ba, missa kuma shi gashi da slip ɗin kuma ba a bashi kayan gaba. To sai mun ka ce a'a, bari a hidda group A. Group A ɗin ga su zama mutum 500, kuma kowane mutum 500 sai wanda adda slip sai a bashi wannan kaya. Idan ba ka da slip, ko kanan ciyaman kake, ko kanan vice ciyaman kake, ko ɗan gidan deputy gwamna kake, ko ɗan gidan mataimakin gwamna, ko ɗan gidan sanata kake, ko ɗan wa kake dai, ba za a baka wannan kayan ba sai wanda adda slip. Hakikanin gaskiya ba wai an saki abu haka ɗaya ne. Kowane ward, kowane ward ka tambaya ka jiya da kansalan su da hakimawansu, suna da labarin cewa yanzu an kawo kaya, amma kayan nan da an ka kawo guda 500 ne a Argungu Local Government. Sannan an tabbatar da cewa yawan jama'ar da an ka basuwa ba za su samu kayan nan gaba ɗaya ba. Don haka kowane ward a faɗa musu cewa su zo su duba dawa dawa ya ga suna ne ga list, wa abbe gani ba. Kai da ƙarshe ma mun umarci kansilolinsu cewa kowane kansila don Allah ya duba list, idan wanda ya sani ga ward ne ya ɗauki sunan shi, ya yi ƙoƙari ya je ya gaya musu cewa wane sunan ku ya hito, da kai da wane da wane da wane da wane, mutum 40 kila ko 45 ga ward ɗinku. Sai ka faɗa musu cewa sunanka ya zo, kai ma sunanka ya zo, kowa ya zo ya karɓi kayan shi. Cikin waɗanda babu sunayensu, su ma sun zo. Sunanka bai hito ba, amma ka zo ka ce kaya ka kasu, kuma kana da slip, kuma kana da gaskiyarka. Dole tunda kana riƙe da slip ɗin ga, dole ka sa ranka a baka kaya. To amma ho sunanka bai cikin group A ɗin ga.
Kai ko baka iya gane sunanka bai ciki, dan ganin kaka yan an raba wanga kayan 500 kamar sun ƙare, don haka ba samu za ka yi ba. Sai kaga ai kila ko dan APC kake kayi APC banza, ko dan PDP kake an yi ma kabilanci. Kaga dole haka mutane za su dubi. To kaga ko in ba ka da slip ɗin ga, ko dan gidan ciyaman kake, to ba za ka samu wanga kayan ba. In ba ka da slip ɗin ga, ko dan wa kake, ba za ka samu kayan ga ba. PDP kake yi ba ko APGA kake yi, in dai kana da slip to za ka samu wanga kayan.